Miga ta danne maga. A ci gaba da karatunmu, yau za mu yi magana ne game da abin da suka kira da technoglobalism, wato sabon tsarin da suke son duniya ta koma a kan shi, wanda shine dalilin da yasa suka ɗaga darajar kamfanin Palantir. Wani abun da zai ba mutane mamaki, hatta a Amurka, kamar yadda muka faɗa, kamfanin Palantir shekarun shi 17. A cikin shekaru 17 ɗin nan, ya yi shekaru 14 baya ma cikin top 20 na S&P 500. Mene S&P 500? S&P 500 wani index ne na manyan kamfanonin Amurka da ake auna ƙarfin tattalin arzikinsu da ƙarfin jarinsu, domin a masu sanya hannun jari su san ina za su sa kuɗinsu, ina za kuma da ta nan ne ake gano wani kamfani ne ake sa ran nan gaba zai iya zama babba. To, a cikin S&P 500, wato Standard and Poor 500 companies, kamfanin Palantir baya cikin top 20 an shekara 14 a haka. Amma daga zuwan ƙarshen mulkin Biden da zuwan Trump, musamman zuwan Trump, kai tsaye a cikin wata 9 sai ga kamfanin Palantir ya tashi daga kamfanin da bai wuce ƙarfin dala biliyan 2 ba, ya koma yanzu kamfani mai ƙarfin dala biliyan 300. Me suke son su cimma? Da yaya aka yi wannan ya faru? Sannan me suke son su cimma? Abin da ya faru shine, a watan March na wannan shekarar 2025, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ba da umarni, ya yi dokar cewa wajibi ne kowane kamfani da kowace hukuma ta yi sharing data ɗinta da kamfanin Palantir. Sai ya zamo da abun da ya shafi tax record, health data, immigration, surveillance logs, bank details da kuma data da ke hannun kamfanonin sadarwa na kiraye-kirayen waya da mutane da text messages ɗin da mutane ke yi da kamfanonin social media da abun da ya shafi search engines manya-manya irin su Google da Microsoft, duk gabaki ɗayansu aka dinga tattaro data suna miƙa ma kamfanin Palantir. Take kamfanin Palantir ya kuma babban infrastructure, ya tashi kawai daga zaman shi tech company. Wannan sun yi shi ne domin su yi zakaran gwajin dafi a ƙasar Amurka na ƙirƙirar one single massive database, ta yadda baki ɗaya ƙasar za su dunkule ta ta zama ƙarƙashin kulawar kamfani ɗaya, ba ƙarƙashin kulawar gwamnati ɗaya mai rassan hukumomi daban-daban ba. Yanzu duk hukumomin na hukumar Amurka sun dunkule ta, sun zama database ɗaya ta ƙarƙashin kamfanin Palantir. Me suke son su cimma? Abin da suke son su cimma shine suna son su yi ma liberalism retire, sai ya zamo dataism, wato aƙidar bautar data ta maye gurbin aƙidar bautar individualism na liberalanci ta ƙarƙashin technoglobalism, wanda shi zai maye gurbin capital democracy. Wannan ayyukan da suke yi na ƙoƙarin tada faɗace-faɗace ba suna yin shi bane kawai saboda business, ba suna yin shi bane kawai saboda saidara, ba suna yin shi bane saboda kawai da mutane. Aƙida ce zaunanna, wadda kamar yadda aƙidar liberalanci da jarikanci da demokuraɗiyya da 'yan ƙasanci ta sa suka mamaye ƙasashen duniya, suka samu saidara a kansu, suna kuma suka dankara ma mutane wannan aƙidar. To, ita ma wannan technoglobalism sabuwar aƙida ce. Don haka yana da kyau samari ba wai kawai za su dinga ji ba ne. Duk abubuwan da suka ji ana faɗa, su zabura su ci gaba da bincike, su fahimci abubuwan domin su san sharrin, kuma su san wace hanya ce za a iya bi a yi restructuring wannan abun ta yadda zai amfani addini. Su kware a wajen AI, su kware a wajen abun da ya shafi Web 3, su kware ga abun da ya shafi wannan, hatta sanin technoglobalism din da dataism da ma liberalism da neoliberalism. A zurfafa, a tashi, a ci gaba da bincike domin a san makiya, ta yadda za a iya sanin move ɗinsu, a iya sanin yadda za a iya kare kai a ɗaiɗaiku da kuma majmu'a. Insha Allah a bidiyo na gaba za mu ɗan ƙara bayani kaɗan game da abin da suke kira da dataism. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.